Wanda ke zo muku daga nan Queen Amina TV. Amma da za ka tsare ni yanzu ka ce min menene aikin wannan ma'aikatar? Iyaka in ce ana kasafin kuɗi. Eh, shi kenan.
Ƙungiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, UNFPA da UNDP, sukan kawo tallafi. Mu bar ganin cewa idan ba mu muka yi wannan kujera ba, ba za a samu abin da ake so ba. Daidai ba ne ba.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a dandalin nan naku mai farin jini, wato Babban Goro, wanda ke zo muku daga nan Queen Amina TV. Sunana Amina Ilyasu. Idan ba ku manta ba dai, dandalinmu yakan samu zantawa da mutane daban-daban, ya Allah 'yan kasuwa ne, 'yan siyasa ne, mukarraban gwamnati ko kuma wasu mutane da suka yi fice a wani fanni na rayuwa inda suke taimakon al'umma. A yau dandalin namu zai samu zantawa da kwamishina namu nan na cikin gidan Kaduna na ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare, wato Honorable Ono Muktar Ahmed. Ku biyo mu don ku ji yadda hira za ta kasance. To barka mu da dawowa. Kamar yadda na ce, yau dandalin namu ya samu bakuncin Honorable Commissioner Muktar Ahmed na nan jihar Kaduna, wato kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsare na nan jihar Kaduna. A yau za mu samu zantawa da shi kamar haka. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Ranka ya daɗe. Duk da dai na ɗan yi karambani na faɗi kwamishina ne na cikin gida, wane ne wane ne da sauransu. Amma dai masu kallon mu za su san wane ne Honorable Muktar Ahmed, me ke faruwa da shi? Kaɗan daga cikin labarin rayuwarka.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, na mu kowa gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muktar Ahmed, a siyasance akan kira ni Magobiya. An haife ni shekara ta 1967 a nan garin Kaduna. Na yi makarantar firamare a nan garin Kaduna, na yi sakandare a Kaduna, sannan na tafi Jami'ar Ahmadu Bello University da ke Zaria. Na yi digiri a fannin aikin noma. Na ƙare a shekara ta 1990, na yi bautar ƙasa a Bendel, wato yanzu Edo da Delta kenan ko. Sannan na fara aiki da bankin Habib Bank na shekara 7 a nan. Daga nan na koma sannan aikin banki da kusan shekara 16. Sannan daga nan na koma kuma na zama manajin darakta na wani kamfani wanda ke kula da harkan kwamfuta, na'ura kenan, na shekara 10. Daga nan na dawo, Malam Nasiru El Rufa'i ya bani aiki a matsayin mai bashi shawara akan fannin saka jari wata 6. Sannan na zama ciyaman na farko na hukumar tattara kuɗaɗen shiga na jihar Kaduna na shekara 3 da rabi. Daga nan na bari ne takarar ɗan majalisar tarayya. Allah ya bani sa'a, a shekara ta 2019 na wakilci ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu a majalisar tarayya ta ƙasa. Kafin nan kuma a yanzu ni ne kwamishina wanda mai girma gwamnan jihar Kaduna, farin gwamna, Sanata Malam Uba Sani ya bani wannan mukami kamar yadda ka kira, kwamishinan tsare-tsaren kuɗi da jihar Kaduna.
Na'am. Kai, ranka ya daɗe, wannan bai yi yawa ba?
Na bai ba.
Ba za ka yan muna ba? Kai kaɗai ne? Ai na ga abu, masha Allahu, ana ta rairo shi. Ina ma a ce dai na san yanzu masu kallon mu su ma suna cewa kai, muna son mu zama kamar wannan mutum. To mu ma Allah ya samu a irin wannan danshin cikin alkhairi.
Allah ya sa alheri.
Ranka ya daɗe. To mu mutanen cikin gari, mutane da yawa fa suna nan tsaye suna jin ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare da sauransu, kamar iri na, ni ce ma number one. Amma da za ka tsare ni yanzu ka ce min menene aikin wannan ma'aikatar? Iyaka in ce ana kasafin kuɗi. Eh, shi kenan.
Gaskiya ne.
Kuma wanda na san ma'aikata ta fi ƙarfin a ce abu ɗaya take.
Gaskiya ne.
Ko za ka iya ɗan haska ma masu kallon mu menene ainihin ayyukan wannan ma'aikatar?
To alhamdulillah, ya kamar yadda ka faɗa, ɗaya daga cikin ayyukan wannan shine tsare-tsaren kasafin kuɗi. Amma kuma wannan ma'aikata ita take ba mai girma gwamna shawara akan fannonin da suka shafi sha'ani na tafiyar da harkokin kuɗi da tsare-tsare. Duk abin da za ka yi a rayuwa ya kamata a ce sai ka yi tsari. To Kamar yadda Bature ke kiran shi, "If you don't plan, you plan to fail." To tsarin nan yana ɗaya daga cikin muhimmin abin da wannan ma'aikata take da shi. Bayan ta yi tsare-tsare, tsarin kuma bai tsaya kawai wai ga gwamna kaɗai ba, a dukkan ma'aikatun gwamnati da ƙananan hukumomi, duk wani tsare-tsare na gwamnati, to daga nan ake fitar da shi, kuma a ba mai girma gwamna shawara. Sannan su ma ma'aikatan gwamnati nan suke zuwa suna karɓar wannan abin nan. Sannan akwai kuma muna da ma'aikata ta musamman wanda ke ƙarƙashin wannan ma'aikata ta tattara bayanai, wato statistics. To ita ma wannan ma'aikata tana ƙarƙashin nan ne a tattara bayanai ta inda za a samu ayyukan ci gaba. Misali, ta fannin kiwon lafiya, a duba a ga jarirai nawa ake haihuwa a wata, jarirai nawa suke mutuwa, mutane nawa suke da abin yi, mutane nawa ne ba su da sana'a yi. Duk wannan ma'aikata takan fitar da wannan tsari. Sannan kuma haka harkar kidaya na jama'a da ke cikin wannan jiha, wato residency. Wannan ma'aikata, muna da ma'aikata da ke ƙarƙashi na waɗanda su aikinsu ne a ƙididdige a san yawan mutanen da ke jihar Kaduna, kuma a ina suke zaune, kuma wani irin sana'o'i suke da shi. Duk anan ne ake wannan. Sannan kamar yadda kika faɗa, harkar kasafin kuɗi, wanda shi wannan so ɗaya muke yin shi a shekara, wanda za a tattaro ma'aikatan gwamnati gaba ɗaya su zo su faɗi irin tsare-tsaren da suke da shi da buƙatunsu na kuɗin da za su kashe a shekara, daidai da ya dace da tunanin gwamnati, me gwamnati take so ta yi. To ma'aikatan nan za su zo su fito su nuna ga abin da suke so su kashe, su tsatsara. Sannan kuma bayan haka mukan yi abin da ake kira coordination, wato haɗa kan ma'aikatun gaba ɗaya, don kowace ma'aikata da fannin ta akwai abin da take yi, amma za a ga wani lokaci akwai wanda ma'aikata sukan yi abu kamar kusan iri ɗaya. To ita wannan ma'aikata ta mu ce take tantancewa, kai tsaya nan, kai dakata nan, ko kuma ku haɗe a nan. Haka kuma akwai abokan tafiya a ƙungiyoyi na duniya kamar Bankin Duniya da sauran ƙungiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, UNFPA da UNDP, sukan kawo tallafi da agaji ma jihohi a jihar amin a Najeriya ko Najeriya ita kanta. To idan sun shigo jihar Kaduna ta wannan ma'aikata, mu ne muke karɓar su, mu ne muke magana da su muga ta ina ne za su je su ba da wannan tallafi nasu, fannin lafiya ne ko ilimi ko kuma harkar ci gaba. To mu muke abin da Bature ke kira coordination, mu muke coordinating din abin da suke yi a jihar Kaduna. Sannan kowane wata da ni mai girma gwamna yakan ɗauke ni mu tafi Abuja, akwai meeting da ake na National Economic Council. To ni nake zama tare da mai girma gwamna, saboda duk abin da aka tattauna a wajen wanda za a aiwatar a jiha, to idan na zo ni ne zan zo in kafa shi a faifai, sannan mu tabbatar, saboda mu tafi tare da tsari irin na gwamnatin tarayya. Sannan bayan haka kuma ita wannan ma'aikata, wani muhimmin abu da take yi bayan wannan coordination da sauransu, takan kasance kamar ita ce zuciyar jihar Kaduna ta wajen fannin yadda za a kashe kuɗi. Bayan an kasafta kuɗin nan an gama, to wajen kashe su, duk ma'aikatar take so ta kashe kuɗi, to sai ta sake rubutuwa nan ta faɗa, to abin nan da muka sa a cikin kasafin kuɗi, muna so mu gina titi a wuri kaza, ko muna so mu gina asibiti a wuri kaza, ko kuma za mu yi gyaran wata makaranta. To sai sun kawo nan, mun tantance, mun gani eh ya dace da kasafin kuɗin da aka sa, akwai kuɗin. Sannan kuma in akwai kuɗin, sai mun kawo, sun kawo certificate daga ma'aikatar da ke tantance irin yadda za a kashe kuɗi, wato KADPPA. Sai sun kawo nan, sannan mu kuma sai mu rubuta mu gwamnan, mu ba shawara, to wannan sun cika duka bukatun da ya kamata na a ba su kuɗi su je su yi wannan aiki. So mukan yi wannan. Sannan a ƙarshe kuma, bayan duk an yi ayyukan nan, mukan fita kuma mu duba mu ga abubuwan da aka sa a cikin kasafin kuɗi an yi su yadda ya kamata. So mukan biye mu duba mu gani, in ginin asibiti aka yi ce za a yi, za mu je wajen mu ga an gina asibitin, an yi shi yadda yake a cikin budget. Idan baya ciki kuma mu rubuta mu mai girma gwamna. So wannan kaɗan kenan daga cikin ayyukan da muke yi.
Masha Allah. To idan na fahimce ka dai, wannan ma'aikatar, kowace ma'aikata a jiha na da nasaba da wannan ma'aikata.
Dole.
Sai ta taɓo ta kenan.
Dole sai ta taɓa.
Wato ta zama kamar lema, umbrella. Ba PDP nake magana ba.
Amma ba ta PDP ba Yau. Amma tsintsiya ce mai rumfa.
Ok, tsintsiya ce.
Mai rumfa. Ba lema ba
Mai rumfa. Amma ranka ya daɗe, ka ce kai ba dan siyasa ba ne.
A, to amma ai siyasa ta kawo mu kuma dole mu abin nan. Amma wajen tafiyar da aikin mu ba mu sa siyasa.
Siyasa a ciki, ƙwarai da gaske.
babu batun siyasa. Wannan dai mun yi dai na raha.
Kwarai da gaske.
Amma babu batun siyasa, saboda daga lokacin da aka ce an zaɓe ka, ka zama gwamna ko ka zama kwamishina, to naka na kowa ne, babu batun siyasa.
Ka zama gwamnan kowa.
To, masha Allahu, bayanai kenan. Kun san dai masu kallon mu, idan ka haɗu da wanda ya san aikin shi, haka abun yake. Zaka ji kamar waƙe ma yake yana rairo maka bayani, ba a ƙure shi. To, masha Allah, ranka ya daɗe. A mun ga kasafin kuɗin jihar Kaduna na wancan shekara ya bambanta da na yanzu. Ko kana iya gaya mana me ya kawo wannan bambanci? Shin wasu abubuwa da aka hango can baya da basu isa ba? Ko menene ya kawo wannan bambanci ne?
To, Bahaushe ya ce sarki goma ne ko zamani goma, ko zamani goma ne sarki goma, kowa da irin takin sa a gashi. Abin da aka yi a baya, alhamdulillah, an inganta abubuwa da yawa a jihar Kaduna. An ka shiga Kaduna yanzu zaka ga cewa akwai inganci, ba kamar yadda aka same su ba shekara 7 da suka wuce. To, a haka kuma ita wannan ta gwamnati ta farin gwamna, Sanata Malam Uba Sani, da ta zo sai ta duba ta ga to fannoni da yawa an taba an yi aiki, amma kuma ga inda mu kuma za mu ba da namu gudunmawar, saboda abin nan da aka yi a baya a yi consolidating, a tabbatar da cewa kuma kowa shi ma yana ciki. Shi yasa a turance, ke za ki fassara wannan, muke kiran kasafin kuɗin Budget of Transformation for Inclusive Development, wato kasafin kuɗin da zai canja abubuwa wanda kuma zai ɗauki kowa da kowa a ciki. Shi yasa kasafin kuɗin na bana da kuma har wannan gwamnatin ta ƙare, insha Allah zai fi ba da mahimmanci ne ta fannin ƙauyuka da karkara. Idan kika duba za ki ga cewa kasafin kuɗin yana da kuɗi naira biliyan 458. A ciki naira biliyan 317 zai tafi ne ta manyan ayyuka, sannan kuma naira biliyan 'yan sauran da suka rage zai tafi wajen biyan albashin ma'aikata da sauran kuma ayyuka na yau da kullum za a ringa tafiyarwa. A cikin waɗannan manyan ayyuka, kaso mafi tsoka da zai tafi ne ta fannin ilimi, kusan kashi 25 na kasafin kuɗin nan fannin ilimi, sai kiwon lafiya. Kiwon lafiya kuma kashi 15.6, wanda kuma akwai abin da ake kira Abuja Declaration. A can baya shekara ta 2001 ƙasashen Afirka gaba ɗaya suka zauna a Abuja, suka yi tunani kuma suka yarda suka amince akan cewa kowane kasafin kuɗi na kowace ƙasa a Afirka, kashi 15 a tafiyar da shi ta wajen kiwon lafiya, ƙaranci kashi 15. To, a jihar Kaduna, tun daga gwamnatin Malam Nasiru El Rufai har zuwa wannan gwamnati farin gwamna Malam Uba Sani, mun riƙe wannan. Sai sa a kasafin kuɗi mun ɗan ɗara ma kaɗan, mun sa kashi 15 ne da ɗigo shida da uku na kasafin kuɗin mu zai tafi ta wajen kiwon lafiya. Sannan wannan tsari da muka yi, ƙauyuka da karkara za su samu kaso masu tsoka. So fannin ilimin da muka sa kashi 25, yawanci za a ga a ƙauyuka ne za a yi. Haka kuma shi ma kiwon lafiya zai tafi ta wajen asibitocin da ke ƙauyuka da sauransu. Na cikin birnin ma za a yi, amma dai focus ya koma a ta can. Sannan akwai hanyoyi da za a giggina da yawa a cikin ƙauyuka waɗanda za su ringa sa manoma suna fito da kayan amfanin gonarsu zuwa cikin gari. So far mai girma gwamna an ƙaddamar da wajen guda 32. Haka kuma za a yi ta yi. So dai kasafin kuɗi na bana gaskiya ya karkata ne musamman ta wajen raya karkara in Allah ya
Na'am. So da yawa in ina yawo cikin gari sai in ji ana ɗan ƙorafi game da gwamnatin nan akan har yanzu dai ba a ga ana yin wani abu cikin gari ba. To, ban sani ba sai da na zo ne bincike akan wannan budget da na ga an ce rural development, sai na gane, na ce okay, ashe magana kenan.
Ayyuka sun koma
Eh, ayyuka sun koma ƙauye.
Cikin birnin su ma ba za a bari ba, saboda akwai ayyukan da za a karasa. Sannan kuma akwai abubuwa da ake yi waɗanda yawanci transformation ne, ba wai da ka gansu ne physically ba da ake yi, amma dai akwai zama da ake yi da mutane na caccanja abubuwa, kamar mai girma gwamna kusa wajen fannin zaman lafiya, za ki ga cewa mutane suna ta zuwa wajen shi, ana ta samun yadda za a ɗinke abubuwan da aka yi na kurakurai a baya, waɗanda kuma daidai gwargwado mai girma gwamna yana ba su kulawa na musamman. Sannan kamar yadda muka faɗa, su karkarar nan da ƙauyuka da sauransu da ake ayyukan nan, mutane mu kanmu ba za mu zauna ba. Nan da watan 3 idan mun shiga lokacin ayyukan sun kan kama, kila in kin zo nan ba za ki dinga samu na ba, don muna fita mu ga ayyukan da ake yi a wajen, insha Allah.
Yanzu haka za a iya cewa ayyukan nan na cikin karkara an fara yin su?
An fara yin su.
Masha Allah. To jama'a, kada ku shagala, hira kenan tare da Honorable Commissioner na ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare na nan jihar Kaduna, wato Honorable Ono Muktar Ahmed, wanda muke zanta da shi yau a wannan dandali namu na Babban Goro. To kun sani dai ba a saka babba a gaba ya yi ta magana ta magana, dole sai ya kurɓa shayi idan ba ku manta ba. So bari mu je mu ɗan kurɓa shayi mu dawo, ku dakace mu.
So kamar yadda na faɗa, akwai kafin mu yi wannan kasafin kuɗi sai da muka kira ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran jama'a, shugabannin al'umma, malaman addini da sauransu, muka zauna suka gaya musu ga abubuwan da muke so mu yi na wannan kasafin kuɗi, kuma kowa ya san cewa ga abin da muka sa za mu yi a wannan kasafin kuɗi. Sannan na biyu kuma, bayan an yi haka, bayan an je gaban majalisa, ita ma ta kira mutane ta ji ra'ayinsu. So kafin ka shiga abu ka riga ka gaya mutane ga abin da za ka yi, to ka buɗe kanka. To yanzu idan aka fara kuma tafiyar da wannan harka na budget, insha Allah za mu fita mu sa ido mu ga abubuwan da ake yi. Kafin mu tafi hutun shan shayin nan sai da na roƙi ku kuma an kun fita ku duba ku gaya mana abin da yake ku gani, sannan ku faɗa mana abin da ake ciki. Dan adam tara yake, bai cika goma ba. Amma daidai gwargwado za mu yi duk abin da ya kamata mu tabbatar da cewa an aiwatar da wannan kasafin kuɗi kamar yadda ya kamata. Abin da kawai muke roƙon Allah shine ya sa a samu kuɗin da za a tafiyar da wannan kasafin kuɗi. Saboda shi wannan kasafin kuɗi akwai fannoni kamar guda uku ko huɗu wanda kuɗi za su shigo za mu yi wannan aiki da shi. Na farko, kuɗaɗen da ake samuwa daga gwamnatin tarayya. Na biyu kuma akwai kuɗaɗe da abokan tafiya, wato waɗanda zuwa su kawo tallafi, su kamar Majalisar Ɗinkin Duniya ko Bankin Duniya ko Bill and Melinda Gates Foundation ko Dangote, sukan kawo mana tallafi na wasu fannoni da suke so a taimaka ma jama'a. Sannan na uku kuma kuɗaɗen za mu tattara na kuɗin shiga na jiha, plate number da waye da sauransu duk da ake karɓa. To waɗannan fannoni guda uku, Castelia da dai sauransu muke tattara.
Castelia.
To roƙonmu Allah ya sa mu samu waɗannan kuɗaɗe don a aiwatar da wannan ayyuka insha Allah.
To masha Allahu, bayanai kenan dai kuke ji daga Honorable Commissioner cikin gida na ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare, wato Honorable Muktar Ahmed, inda yake mana bayanai daga tambayoyin da muke mishi game da kasafin kuɗi na wannan shekara ta 2024 da aka gabatar. Ranka ya daɗe, bari mu ɗan yi tsokana kaɗan. Mu koma fannin siyasa.
To.
A duba da wannan kujera taka, babbar kujera da kake a kanta. Akwai wata rawa ne da ka taka lokacin da ake kamfen na ba da gudunmawa ga wannan gwamnati da aka kafa, ko kuma kawai an hango wani Mutari can zaune, aka kalli tarin ilimin da ya tara da komai, aka ce a ya kamata a kira shi ya zo ya yi wannan aikin?
To na farko dai ni dan jam'iyyar APC ne. Kuma daidai gwargwado in kana siyasa kuma kana da jam'iyya, dole kai ƙoƙari ka ga cewa an yi nasara, ko za a baka mukami ko ba za a baka mukami ba. In dai ka ce ka shiga siyasa kuma kana da jam'iyya, an fito an yi gwagwarmaya, an yi yaƙin neman zaɓe, kuma Allah ya ba mu nasara. Batun cewa kujera da aka bani, gaskiya ba zan iya bada ansa ba sai shi mai girma gwamna, saboda ba san abin da ya gani ba ya ce ya bani wannan kwamishina. Amma dai na san cewa na ba da gudunmawa daidai gwargwado a matsayina na ɗan siyasa kuma ɗan jam'iyyar APC, mun kai ga nasara. Amma me yasa aka bani kwamishina, wallahi tallahi mai girma gwamna shi kaɗai ya sani, shi za a tambaya.
To yanzu dai kai dai ɗan siyasa ne.
Eh, daidai gwargwado.
Yawwa, to masha Allah. To ranka ya daɗe, har yau jiya. Me za ka faɗi game da nasarar da shi Malam Uba Sani ya samu a kotu? Don ka san akwai jam'iyya ta adawa, akwai mutanen cikin gari kuma da su ma suna tare da su. So akwai ƙorafe-ƙorafen da suke ta yi cewa ai ba a yi adalci ba, kotu ba ta yi adalci ba, ta a ɗauki kawai wannan matsayin ne ta danka mai da sauransu. Duba da ganin ma wasu daga cikinsu sun samu wasu kujeru. Shin kai kana ganin wannan a hukunci da aka yanke an yi adalci, Malam Uba Sani ya ci kujerar nan?
To, da farko a matsayina na musulmi na san cewa Allah ke bada mulki wanda ya so a lokacin da ya so. Kuma ita kowace irin nasara muna cewa nasarar min Allah, nasara daga Allah take. An yi zaɓe, Uba Sani ya ci zaɓe. An je tribunal, Uba Sani ya ci tribunal. An je appeal, Uba Sani ya ci appeal. An je Supreme Court, Uba Sani ya ci Supreme Court. To ga mai tunani, ni a wajena babu sauran kuma a ce an ƙwace, an yi kaza, an yi kaza, kawai daga Allah ne.
Allah ya ce sai ya yi gwamna nan, kuma sai ya ce Allah ya ce ba shi gwamna. Kawai wani magana kuma na cewa bai cancanta ba ko bai wannan ba, ba mu san ba, mu fi Allah sanin wanda ya cancanta ba. Allah shi ne ya san wanda ya cancanta, kuma ya bashi a lokacin da ya bashi, kuma muna godiya. Abokan adawa kuma a yi haƙuri, a zo a haɗa hannu tare, a gudu tare, a tsira tare. Ita harka ta siyasa dama kowa ne ma yake. To idan Allah ya ba guda ɗaya, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, har so huɗu, to ina gani sai mu koma ga Allah, mu zo mu haɗa hannu, mu yi aiki a jihar Kaduna, mu ba da shawarwari yadda ya kamata. Mu bar ganin cewa idan ba mu muka yi wannan kujera ba, ba za a samu abin da yake so ba. Daidai ba ne ba. Allah ya fi kowa sanin haka. Saboda haka mu yi haƙuri, Allah ya ba Uba Sani, ya ara masa shekara 4 ya yi gwamnan Kaduna, kuma in Allah ya yarda za a yi abin da kowa zai dara, ana ma kai insha Allah.
Masha Allah. Lokacin da Honorable Muktar Ahmad baya ofis, baya yin wani aiki, me yake a wannan lokacin? Wa'anna irin abubuwa ne wanda yake da sha'awa?
Ba ne gaba na, oh, okay, na bar office, na bar gida office. To.
Abubuwan da yake sha'awa, abin da ma'ana abin da Bature ke ce ma hobbies ko?
Eh, hobbies kenan ko?
Eh, sannan shin wannan tarin ilimin da Honorable Muktar ya yi bayani da abubuwan da yi, shin akwai wani role model ne? Wani mutum can da ya kalla ya je yana so ya zama kamar shi, ya yi ta koyon shi, ya yi ta bibiya har ya kai wannan matakin, ko dai kawai abu ne daga Allah?
To, na farko batun hobbies, ina son kallon kafa, ba buga ba, kallo. Sannan kuma na kwanan nan wanda na gano kuma na yi missing shi sosai shine in zauna tare da yara na, iyali na a gida.
Masha Allah.
A baya ban cika yi ba sosai, amma yanzu na gano su kuma ina jin daɗin shi. Maybe lokaci ya zo, so nakan son in zauna da yara, musamman yara na da iyali na a gida, ina so ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Sannan ni role model ɗina a rayuwa bai wuce annabin tsira ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi Na kan cewa ba wai in yi komi irin na shi ba, zan da yi koyi da shi, amma muhimmi na wajen taimakon jama'a.
wasallam.
Ina son in ga na fidda mutane daga wani ƙangi na rayuwa daidai gwargwado. Ba za ka iya yi gaba ɗaya ba, amma dai ka ɗan yi daidai gwargwado irin abin da za ka yi. Duk inda ka je ka canja wani abu, da san cewa ka je ka yi wani abu daban wanda zai canja kuma jama'a su ji daɗi na abin da ka yi. So duk da na samu kaina na kan yi haka, ko da na kwana ɗaya ne zan yi wani abu daban wanda mutane za su amfana.
Za su amfana.
Eh, ina son wannan ƙwarai da gaske. So a nan ma muna da plan don mu yi haka. Wani lokaci zai taɓa jama'a ne yanzu, wani lokaci kuma sai wanda za su zo daga baya shi ne za su amfana da shi. Eh, nakan so in yi haka insha Allah.
Kamar long term kenan.
Kamar long term.
Long term benefit.
Eh, long term benefit. Akwai abubuwan da muka yi, misali kamar sanda nake a majalisa, akwai abubuwa da na yi waɗanda wasu ba za su ga amfanin su ba maybe sai nan gaba. Mun zo mun tadda a wannan lokaci, kin san bayan WAEC da ake yi, wanda ake rubuta WAEC, akwai na fannin addinin Musulunci wanda ake kira NBAIS. Kamar WAEC yake. Za ki ga malamanmu na Islamiyya da yawa ba su da wannan certificate.
Allah
Kuma suna da ilimi, amma certificate ɗin ne kawai suke buƙata wanda zai sa su ci gaba da ko su ci gaba da karatu ko kuma su inganta yadda suke koyarwa da. To a wani lokaci muka ɗauki malamai kusan 250, muka biya musu suka yi wannan. Yanzu kusan 40 daga cikinsu na ji sun samu admission sun fara. To kin ga amfanin da za su yi na jama'a ba wai na yanzu ba ne ba, nan gaba ne za ki gan suna koyar da yara. Wani abu da na so kenan mu ci gaba da yi daidai gwargwado, kuma inda musamman zaɓaɓɓu waɗanda suke jiha da na suke gwamnatin tarayya, inda za su yi haka, a ringa ɗaukan malaman nan, to wajen tarbiyyar yaran mu ma a gida za ki ga abin ya canja.
Masha Allah.
Saboda shi malami in har ya samu wani horarwa na musamman, ya dawo kuma yana koya ma yara, to za ki ga al'umma za ta canja. To ba kowa ke kallon irin waɗannan abubuwan. Mun gwammace kawai a yi siyasar ba da keke ba da mashin.
Shine training kenan.
Training.
Ina jin, Honorable, daga bayananka kamar ko a nan ma'aikatar kama za ka sa a yi training wa'anda ke aiki na ƙarƙashin.
Muna yin wannan. Akwai waɗanda suke kamar yanzu program da na fito wanda za mu yi ɗin nan. Akan ɗauki samari da 'yan mata kusan guda 40. Za a koyar da su fannin ilimin kwamfuta, yadda za a karɓi statistics da waye da sauransu.
Masha Allah.
To Bill and Melinda Gates suke yi.
Yanzu abin da muka yi, muka ce za mu canza daga ranar sun tafi, gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin wannan ma'aikata za mu karɓa, za mu ci gaba, saboda da kin zo kin ga alfanun irin abubuwan da suke yi, abu ne da zai taimaki samari da 'yan mata, ko da ba aikin gwamnati ba, ko da su kansu za su iya riƙe kansu su yi aiki da shi. Eh, za mu yi insha Allah.
To alhamdulillahi, bayanai kenan daga babban kwamishinan cikin gida nan na ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare, Honorable Muktar Ahmed, inda ya mana bayanai akan ayyukan shi, muka taɓo siyasa kuma ya mana bayanai. Da fatan kuna tare da mu. Honorable, kafin in rufe tambayoyin nan don mun kawo ƙarshe, akwai tambaya ɗaya da zan yi maka, tambaya ta ƙarshe. A menene saƙonka zuwa ga mutanen jihar Kaduna?
To, babban saƙo na farko shine godiya. Godiya da goyon baya da haɗin kai da ake ba mu a girma gwamna har zuwa wannan lokaci. Na biyu kuma haƙuri. Mu ci gaba da haƙuri. Mun zo mun samu kanmu a wani yanayi wanda ba abin da za a ce sai ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwa, abubuwa sun yi zafi ƙwarai da gaske. Cire tallafin mai da aka yi da kuma daidaita darajar naira ya kasance tare yake da na kasuwa da na kuma Central Bank sun kawo tsadar rayuwa ƙwarai da gaske. Amma dole sai mun yi haƙuri. Shi shugaban ƙasa ya ba da tabbacin cewa za a ga haske nan gaba. To mu a jihar Kaduna abin da muke roƙo shine jama'a ya yi haƙuri. Mai girma gwamna bai yi ƙasa a gwiwa ba. Shi yasa zuwan shi na farko, abin da ya fara sa, dokar da ya fara sa mu hannu ta ce dokar nan da za ta sa kowa ya kasance cewa ana damawa da shi a fannin harkar hada-hadan kuɗi, wato financial inclusion, wanda ya yi alkawarin Allah yadda kafin nan da shekara ɗaya na gwamnatinsa za a sa mutane kusan miliyan 1 ya kasance kowa yana da account a banki, so da idan tallafin gwamnatin tarayya ya zo ko na jiha, mutane za su samu wannan kuɗin. To ni na ɗaya daga cikin members na wannan kwamiti, ni ne ma mataimakin shugaba na wannan kwamiti. Na san har zuwa jiya mun samu mutane kusan 760,000 wanda an buɗe musu wannan account, kuma Allah da tallafin nan ya zo a nan za a saka. Saboda hada-hadar kuɗi, abin da ke cutar mu musamman a arewacin Najeriya shine idan an kawo wannan tallafin, babban ka'idar da ake cewa shine sai a ce sai mai banki a account, sai mai account a banki. Da yawanci mutanen mu kuma ba su da shi. Shi yasa a wancan tsari, lokacin Baba Buhari yana shugaban ƙasa, ina majalisar tarayya, an fidda kuɗi kusan naira biliyan 500, 500,000. Wallahi kusan kashi 65 a kudancin Najeriya Eh, munan arewa, musamman ma arewa maso gabas ta nan wajen mu, nan ba arewa maso gabas ba, arewa maso yamma kenan ko, jihohin Kaduna, Kano, Katsina, Zamfara, Gusau da Kaduna, kusan kashi 5 ne kawai ya zo.
ya je.
Kashi Wallahi kashi 5.
Kashi 5? Hasbunallah.
Saboda ba mu da account a banki. To can kudanci su suka kwashe kuɗin. So lokaci shi mai girma gwamna yana shugaban kwamitin banki na majalisar dattijai ta ƙasa. To da muka ga wannan, to wannan zuwa da aka yi, a cikin shekara 2 in Allah ya yarda za mu buɗe ma jihar Kaduna kusan mutum miliyan 2 da dubu 500 account, so da idan wannan tallafin ya zo su samu. In ma bai zo ba, a cikin kasafin kuɗin nan na bana muna da kuɗi naira biliyan 10 waɗanda za a taɓa rayuwar jama'a da shi, kasancewa kuɗi na hannunsu. Sannan kuma muna da naira biliyan 1 wanda za a ba da tallafi na sayan taki saboda harkar noma. Muna ƙoƙari mu haɗa kai da shugabannin ƙananan hukumomi, da su ma suna cin gashin kansu ne, mu roƙe su tsakanin su 23 ɗin nan su tattara mana, su ba mu kuɗi naira biliyan 1, mu haɗa da biliyan 1 wanda mai girma gwamna ya bayar, saboda a tallafa ma talaka manoma waɗanda za su sami sauƙi wajen sayan taki insha Allah.
In na fahimce ka, wannan account ɗin da kake magana, ba wai kawai mutum zai je buɗe kowane account ne, ku ne za ku In lokaci ya yi.
Mu ne za mu buɗe account, saboda idan ka ce mutane su je su buɗe account, yawanci akwai abin da ake kira KYC, know your customer, ka san customer ɗinka. To za a ce ka kawo takarda kaza, ka kawo takarda kaza. To mutumin karkara ina ya ga Bai san wannan ba.
Bai san wannan ba.
So saboda haka account ɗin da za mu buɗe musu, mu ne za mu kasance cewa mu ne mun san su a matsayin mu na gwamnati, so da ba sai sun ba da waɗannan abubuwan ba. To a hankali idan suka ji daɗi, to za su je su ba da wannan takardun, sai a buɗe musu account ɗin su iya karɓan bashi da shi ba. Amma haka ba za su iya karɓan bashi ba, amma tallafin gwamnatin ya zo za a saka musu a ciki insha Allah.
Masha Allah.
Ranka ya daɗe, muna godiya sosai.
Na gode.
Honorable Muktar Ahmed kenan.
Na gode.
A kwamishinan cikin gida na ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare. Hira da muka gabatar kenan da shi akan wannan dandali namu na Babban Goro. Idan ba ku manta ba, mai girma kwamishina ya yi kira-kira, ya yi godiya, ya ba da shawara mutane su kasance cikin hayyacinsu ko da yaushe idan aka yi kira, kamar wannan bayani da ya yi na tallafin kuɗi. Idan kuɗi suka tallafin kuɗi ya zo, za a buɗe mutane account su zo su ribanci wannan abu. Ya kuma faɗi cewa shi wanda yake hanga, yake burge shi, yake koyi da shi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce mutane su yi haƙuri kuma da wannan yanayi da ake ciki. Kada ku manta, dandalin mu ɗaya ne na Babban Goro da ya kawo muku wannan hira. Ku bibiye mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, Instagram da TikTok don jin irin waɗannan hira na gaba da kuma waɗanda za su zo ma nan gaba da nisa insha Allah. Taku ce dai daga nan Queen Amina TV, Amina Ilyasu. Sai an jima. Assalamu alaikum.